Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu albarka, barka mu da saduwa a yau 8 ga watan Ramadan a cikin wannan shiri namu na rana mai kamata yau, abin da ya faru a tarihi na musulunci. A irin wannan rana ta 8 ga watan Ramadan aka haifi Ja'far Sadiq, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai a garin Madina. An haife shi a ranar 8 ga watan Ramadana a shekara ta 83 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Madina. Ja'far Sadiq ɗa ne ga Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ya rayu a cikin wannan gari na Madina, kuma ya rayu da manyan malamai a cikinta, wanda ya yi karatu a wajen babansa Muhammad al-Baqir da kuma kakansa wanda ya karatu shi ma a wajensa mai suna Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ardahu. Ta fuskar kakansa kenan, ta fuskar mahaifiya. Yana da ilimi na fiqhu da ilimi na hadisi da ilimi na kimiyya. Allah ya bashi ƙwarewa a cikin abubuwa da dama na ilimi, wanda ya yi karatu a wajen manya-manyan malamai irin su Ubaidillah ibn Abi Rafi da kuma Urwa ibn Zubair da kuma Ata ibn Abi Rabah da Muhammad ibn Munkadir, wanda manya-manyan malamai ne a cikin garin Madina da kuma wasu sasanni na daular Larabawa. Hakanan manyan malamai sun yi karatu a hannunsa irin su Abu Hanifa, Muhammad ibn Nu'man ya yi karatu a wajensa, wanda ya rasu jira annabi sallallahu alaihi shekara 150. Hakanan Imam Malik ibn Anas ya yi karatu a wajensa, ya rasu jira annabi sallallahu alaihi shekara 179. Hakanan Musa al-Kazim shi ma ya yi karatu a wajensa, wanda ya rasu jira annabi sallallahu alaihi shekara 183 bayan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin malamai sun yi karatu a wajensa irin su Yahya ibn Sa'id al-Ansari da kuma Ibn Ishaq da irin su Sufyan al-Thawri da kuma Shu'ba ibn al-Hajjaj da kuma Yahya al-Qattan. Duk waɗannan almajirai ne da suka yi karatu a hannun wannan malami bijimi jagora, wanda Allah ya rasuwa a wannan rana ta 8 ga watan Ramadana a shekara ta 83 bayan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya rasu a shekarar nan da muka faɗa, a shekara ta 148. An birne shi da kuma a Baqi'a a nan cikin Madina, gefen masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An birne shi a makabartar da aka birne su Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da kuma su Fatimatu Zahra da Usman bin Affan da su Aisha radiyallahu anha da wasu daga cikin manyan manyan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka su ma a cikin wannan makabarta aka birne su. A dai irin wannan rana ta 8 ga watan Ramadana aka yi rashin babban malami na musulunci, wanda yake ɗaya daga cikin manyan malaman na masu kutubu sitta, ma'ana al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, Abdullah ibn Yazid Ibn Majah Ar-Rabi'i Al-Qazwini, wanda aka haife shi a shekara ta 209. A wannan rana ta 8 ga watan Ramadana a shekara ta 273 Allah ta'ala karɓi rayuwarsa. Al-Imam Ibn Majah babban malami ne da muka sani a tarihin musulunci, wanda wannan rana ita ce ranar mutuwarsa a ranar Talata 8 ga watan Ramadana. Allah ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 273 bayan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Majah sanannen malami ne wanda yana da littafi mai suna Sunan, wanda in aka ce Al-Bukhari, aka ce Muslim, aka ce Tirmizi, aka ce Abu Dawuda, aka ce Nasa'i, to ba wanda za a faɗi kuma a mafi rinjayen maganganun malamai sai Sunan Ibn Majah. To wannan malami a wannan rana Allah ta'ala karɓi rayuwarsa. Daga cikin manyan littattafansa da suka shahara a kowane littafi da muka sani, Sunan Ibn Majah, sannan kuma akwai littafinsa a tafsir da kuma littafinsa a tarikh. Da yawa daga cikin malamai sun rawaito ilimi daga hannunsa. Daga cikin malaman da shi ma ya karatu a wajensu akwai irin su Ali bin Muhammad Anfusi da irin su Ibrahim bin Munzir da kuma Imam al-Bukhari da kuma su Abdullahi bin Numair da wasu daga cikin manyan malamai irin su Abdullahi ibn Muawiya da kuma Hisham bin Ammar da Muhammad ibn Rumh da Dawud ibn Rushaid. Duka wannan yayi karatu a hannunsu, kuma manya-manyan almajirai sun yi karatu a hannunsa irin su Ahmad bin Ibrahim al-Qazwini da kuma Ali ibn Sa'id da kuma Abdullah Sa'id ibn Abdullah al-Ghaddani da Abu Tayyib Ahmad ibn Rawh al-Mash'arawi al-Ma'asharani da wasu daga cikin malamai da irin su Ishaq ibn Muhammad al-Qazwini da kuma Ja'far ibn Idris da Muhammad ibn Isa as-Saffar da Abu al-Hasan bin Salama al-Qazwini al-Hafiz da wasu malamai wanda lokaci ba zai ba mu damar mu ambace su ba. A dai wannan rana da muka faɗa ta 8 ga watan Ramadana a ranar Talata Allah ta'ala karɓi rayuwarsa.
Wanda 'ya'yansa daga cikinsu akwai Abdullahi da kuma ɗan uwansa Abdallah da kuma ɗan uwansa Abubakar. Su ne suka mai wanka, aka mai sallah, aka birne shi a wannan gari na Alqazwin a shekara ta 273 a wannan rana ta 8 ga watan Ramadana a ranar Talata. Mun ga kenan ma da manya-manyan rashi da aka yi guda biyu a wannan rana. Na farko mun samu shi wannan malami Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, a wannan rana Allah ya karɓa rayuwarsa. Sannan a ranar ne kuma aka haifi Ja'far Sadiq rahimahullahu ta'ala. Dukkaninsu manyan malamai ne, wanda shi Ja'far Sadiq rasuwarsa a Shawwal ne aka yi rasu a shekara ta 148. Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 6 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa bayan hijira da shekara 148. Allah ta'ala karɓi rayuwarsa a ranar me yake da suna watan Shawwal, Allah karɓi rayuwarsa. Wannan su ne manyan abubuwan da za mu samu a wannan rana ta 8 ga watan Ramadana. Sai kuma gobe insha Allah ta'ala 9 ga watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.